Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta cimma matsaya a kan yarjejeniyar sirri tare da wakilin ɗan wasa Nico Williams, ji jaridar Diario Sport. A nan kuma, a wani furci da ya yi, kocin ƙasar Argentina Lionel Scaloni ya bayyana cewa ba za mu taɓa rufe ƙofa ga Lionel Messi ba domin bugawa ƙasar Argentina wasa. Zai iya kasancewa tare da mu a duk lokacin da ya so buga wasa, ko da lokacin da ya ritaya ne, ko da na bar nan a matsayin kocin ƙasar Argentina. Lionel Scaloni ya ƙara da cewa zan ɗauki Lionel Messi in kai shi cikin tawagar ƙasar domin ya buga wasa idan yana so. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa João Palhinha ya riga ya kammala gwajin lafiyarsa a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. An tabbatar da cewa ɗan wasan zai sanya hannu kan kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2028, wanda zai kammala sanya hannu a Munich a wannan makon. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham za ta karɓi kuɗin da ya kai euro miliyan 50 gami da ƙari, in ji Romano. A nan ma dai an kammala komai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona ta amince da yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Donny van de Beek a matsayin dindindin. An kammala komai tsakanin Donny van de Beek da Manchester United. Ɗan wasan zai tafi akan canza wurin dindindin akan euro 500,000. An bayyana cewa Manchester United za ta samu ƙarin kuɗi da yawa. An bayyana cewa kuɗin zai kai kusan biyan euro miliyan 4 zuwa euro miliyan 5, har jimilla a haɗa ƙunshin euro miliyan 10 zuwa euro miliyan 15. An kammala gwaje-gwajen lafiyarsa. Ɗan wasa Donny van de Beek zai sanya hannu kan kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2028. An tabbatar da cewa Donny ya bar wani ɓangare na albashinsa domin ya dinga buga wasa akai-akai a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona maimakon ya zauna a kan benci a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan gaba Serhou Guirassy ya sanya hannu a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund har zuwa watan Yunin shekarar 2028 a yau, kamar yadda ɗan wasan ya bayyana hakan. An bayyana cewa ɗan wasan ya isa ƙungiyar ne a jiya, kamar yadda jaridar Bild ta bayyana hotonsa. Dukkan takardu an shirya su domin kammala duba lafiyarsa tare da sanya hannu a kan kwantiragin da aka bayyana a hukumance. A nan ma dai rahotanni da dama sun bayyana cewa mai tsaron raga Kepa Arrizabalaga ya samu tayi daga ƙungiyar Al-Ittihad ta ƙasar Saudi Arabia wadda take fafatawa gasar Saudi Pro League. Amma an bayyana cewa mai tsaron ragar yana son ɗaukar lokaci domin ya yi tunani kafin ya yanke hukunci a kan makomarsa. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan gaba Mason Greenwood ya ƙi amincewa da ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Lazio wadda take fafata a gasar Serie A. Amma ɗan wasan ya ba da haske a kan ko zai iya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille wadda take fafatawa a gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa. An bayyana cewa tuni an fara tattauna cinikin ɗan wasan tsakanin ƙungiyar Marseille da kuma Manchester United. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid na mafarkin ɗaukar ɗan wasan tsakiya Conor Gallagher. An bayyana cewa ba yarjejeniya mai sauƙi ba ce ɗaukar ɗan wasan zuwa gasar La Liga saboda tsadar ɗan wasan, amma Atletico Madrid na ci gaba da tuntuɓa saboda Gallagher shine babban abin harinsu domin ƙarin ƙarfin tsakiyar ƙungiyarsa a kakar wasa mai zuwa. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta iya sanya buri mai yawa akan kuɗin da za ta siyar da ɗan wasan tsakiyar. An bayyana ɗan wasan baya Ben Chilwell yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United take sa idanu a kansu. An bayyana cewa Manchester United na son kawo ɗan wasan baya na gefen hagu wanda zai gwabza da Luke Shaw a ɓangaren tsaron bayanta na gefen hagun. A nan ma dai an tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla ta fara tattaunawa akan ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Saul daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, bayan da ya fice daga tsarin ƙungiyar gaba ɗaya, kamar yadda rahotanni a baya suka bayyana. Sevilla ta yi masa tayin kwantiragi na shekaru. Tattaunawa ta fara kamar yadda El Masqui ya rawaito.
An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid za ta amince ta siyar da ɗan wasa Saul domin baya cikin tsare-tsaren kocin ƙungiyar a halin yanzu. A hukumance an kuma tabbatar shugaban tarayyar ƙasar Faransa ya tabbatar da cewa koci Didier Deschamps zai ci gaba da zama a matsayin kocin tawagar ƙasar Faransa har zuwa aƙalla gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026. A nan ma dai an sake tabbatar da cewa an cimma yarjejeniyar magana tsakanin Barcelona da ɗan wasa Nico Williams akan kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2029 tare da biyansa albashin euro miliyan 9 a kowace kakar wasa. Barcelona za ta fara tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bilbao akan yiwuwar kammala cinikin a wannan bazarar, saboda ƙungiyar ta Catalan na fatan kammala cinikin cikin sauri. An tabbatar da cewa ɗan wasa Nico Williams zai yarda ya sadaukar da wani muhimmin ɓangare na albashinsa domin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wani labari ya bayyana cewa yarjejeniyar siyan ɗan wasa Dani Olmo a kan kwantiraginsa, wanda za a biya euro miliyan 60, zai ƙare ne a ranar Litinin mai zuwa. Haka zalika an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan Dani Olmo, kuma da alama Liverpool ba za ta iya fafatawa ba akan zawarcin ɗan wasan, inji Rantello na jaridar Sport. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tattauna batun ɗaukar ɗan wasan gaba Ivan Toney, yayin da ƙungiyar ta Red Devil ke sake duba zaɓuɓɓukanta akan gurbin ɗaukar ɗan wasan gaba. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford na son kusan fan miliyan 60 akan siyar da ɗan wasa Ivan Toney, amma ana kyautata zaton ko da Manchester United za ta miƙa tayin siyan ɗan wasa Ivan Toney, tayin ba zai wuce biyan fan miliyan 40 ba, in ji jaridar The Athletic FC. A nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund akan batun siyan ɗan wasan gaba Karim Adeyemi. An bayyana cewa kulab ɗin na Jamus zai yarda ya karɓi kusan fan miliyan 25 a kan siyar da ɗan wasan mai shekaru 22, kamar yadda jaridar ƙasar Jamus Bild ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta shirya sayar da mai tsaron ragarta Aaron Ramsdale, yayin da koci Mikel Arteta ke neman wani golan da zai zama na biyu bayan David Raya. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ta Gunners suna daraja mai tsaron ragar Ramsdale akan fan miliyan 50 ga duk ƙungiyar da take son ta siye shi, in ji jaridar Sunsport. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a nan ma dai ta amince da ƙudurin ƙarshe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio na bayar da ɗan wasa Nuno Tavares a matsayin aro tare da batun sayansa a kan euro miliyan 7 zuwa euro miliyan 8. Har ila yau Arsenal za ta samu kaso na sake siyar da ɗan wasa Nuno Tavares a nan gaba. Ana ci gaba da tattaunawa tare da wakilin ɗan wasa Tavares a kan sharuɗan sirri. Ga wata babbar dama, kamfanin sayar da kayayyaki na Ali Raps Unguwa Uku zai ba ku damar sayi tare da samun dukkan wasu kayayyakin wasa originals, tun daga kan takalman wasan ƙwallon ƙafa, rigunan 'yan wasa, safunan wasanni, kai hatta ita kanta ƙwallon da ake bugawa, tare da sauran kayayyaki na ƙwarai. A tare da Ali Raps Unguwa Uku za ku samu riga originals ta Al Nassr da Inter Miami, irin wadda gwarzayen 'yan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo da Lionel Messi suke sanya a ƙungiyoyinsu, amma originals. Za ku samu kowace iriyar riga ƙungiyoyin Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Arsenal da dukkan waɗansu manyan ƙungiyoyin da ke faɗin duniya. Bugu da ƙari, za ku samu kowane irin takalmin wasan ƙwallon ƙafa ne, musamman original. Za ku samu ƙwallo wadda ake kira da Top Pro, ƙwallo mara ɗinki da kuma ƙwallo original Puma. Wai shin kuna son ku sanya jasi a jikinku? Ku ga abokanai kowa yana nuna ku ana cewa, "Kai dan Allah, a ina ka siyo wannan original ɗin rigar ne?" Wai to, a ina za mu same ta? Kawai ku sayi jasi daga gare mu. Ga dukkan mai buƙatar kayanmu, kawai ya ɗauki lamba Ali Raps Unguwa Uku, 08167372737 domin ya yi masa magana a kan dandalin WhatsApp. A kowane gari kuke, za mu iya aika muku da kayanku a cikin awa 24 da ikon Allah. Hausawa na cewa arha ba ta ado, kuma sayan na garmai da kuɗi gida. Ku zo mu ba ku original jasi wadda sai dai ku gaji da ita, ku bar wa 'ya'yanku su gaje ta.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana, ko za ka yarda?
Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.